Firaminista Ali Lamine Zeine ya gana da al'ummar China waɗanda suke haifaffun ƙasar Nijar a ziyarar da ya kai, wanda shugaban ƙasar China ya gayyace su. To kafin ne mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin abin da aka tattauna a cikin ganawar da ya yi da su, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Prime Minister Ali Lamine Zeine na Nijar ya ziyarci ziyarar da shi kansa mai girma shugaban ƙasar China ya umarci da su je, da shi da shugaban ƙasar a ita kanta Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso, bi ma'ana dai da Assimi Goita da kuma shi kansa mai girma Ibrahim Traore da kuma shi kansa Ali Lamine Zeine sun jagoranci ƙasashensu wanda suka je wannan tattaunawa, wanda a ciki Ali Lamine Zeine ya buƙaci ganin 'yan ƙasarsa asalin haifaffun ƙasar Nijar waɗanda suke a cikin ƙasar ta China, wanda ya umarce su da cewa dukkanin inda suke su zauna lafiya, haka zalika su zama masu gaskiya da riƙon amana, haka zalika su yi wa al'ummar ƙasarsu addu'a akan wannan nasara da ya ba su na canja gwamnati, wanda aka kifar da gwamnatin farar hular ƙasar Nijar ɗin aka kafa gwamnatin mulkin soji, wanda kuma ya ƙara da cewa dole ne sai sun haɗa kansu an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda a ƙarshe ma ya ƙara da buƙatar addu'a a dangane da su akan irin ambaliyar ruwan da yake faruwa a ƙasar ta Nijar, wanda wannan ibtila'i ya zama babban lamari a cikin ƙasar ta Nijar nan ba ɗaya wanda yake damun su. Hakika wannan al'amura da aka tattauna a dangane da ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta ita kanta China, lalle abun ya yi matuƙar yin mutane daɗi, da ƙaramin Firaminista Ali Lamine Zeine ya gana da mutanen, wanda kuma ya tabbatar da cewa ya jagoranci Janar Tchiani. Duk irin abin da China zai yi idan ya ji wannan ƙasa ta China, to fa lalle babu shakka shi ma ya riga da ya wadatar, wanda kuma akwai dalilin rashin zuwan mai girma Janar Tchiani ɗin, wanda mai girma Janar Tchiani ɗin baya son yin tafiye-tafiye sakamakon yanayin yanda yake tunanin kujerarsa ta shugabancin ƙasar Nijar ɗin. Kan hakan baya buƙatar yin tafiye-tafiye, shi yasa ya naɗa jagora, ma'ana dai Prime Minister Ali Lamine Zeine, akan ya je ya jagorance shi, wanda aka tattauna, wanda wannan tattaunawa ta yi matuƙar daɗi ƙwarai da gaske. To masu mu ne da kullum dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.